Ni da ya Sadam, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa tashar kiyama. Littafin ne da ya Sadam, littafi na 27. A littafin da ya gabata, littafi na 26, mun dakata daidai inda da kiran sunan Habu da Sale binsa ta dinga yi a baya tana kiran sunansa, ya juyo yana kallon hannunta ya riƙe ya ja da ƙarfi. Ai da faɗin sayyada, ina muke a gurin nan? Ina Kaftin Habu da Sale? Ina kayan aiki na? Ina sauran abokanan aiki na suke? A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya Sadam, ka natsu, nan ba filin yaƙi ba ne. Kaftin Habu da Sale kuma suna Kaduna, muna cikin jihar Kano ne a yanzu. Ya juyo yana kallon ta cike da tsantsar mamaki. Ya dinga kallon garin yana mamakin me ya kawo shi garin Kano, shi da yake can wurin aiki cikin garin Borno, amma kuma za ta ce masa ma yana jihar Kano. Shin wai ma me yake faruwa ne da shi? Sai ya fara tunanin abubuwa da suka faru shekara ɗaya da rabi da ta wuce. Ya dinga tunanin karan battansu da artabun da suka dinga yi da mutanen wancan wuri. Ya shiga tunano masa irin bugun da suka dinga masa a tsakiyar kanshi har ya silale ya faɗi. A gurin yana ganin dishi-dishi a idanunsa. To tun daga lokacin bai sake gane kansa ba, sai yanzu da ya gan shi tsaye kan saman gada ana hayaniya. Hannun ta riƙe tsamtsam suka dinga kurɗawa cikin tsakankanin motoci yana so su bar cikin jama'a. A daidai lokacin kuma Jatau da Munka'ila suka hango shi ya nufo inda suke. Munka'ila ya saurin taryan shi yana faɗin, soja, sannu, abun da ya faru kenan, Allah ya kiyaye gaba. Kaga tsaikon da ka samu a bakin titi ya sanya Harira ta haihu a cikin babur, an samu ya mace. Tun sanda Munka'ila yake magana ya zuba masa ido yana kallon sa, sam bai fahimci ma me yake nufi ba. Fuskar Munka'ila na ta yi masa gizo a fuskarsa. Ya tsura wa Jatau ido yana kallon sa ya ce, ban gane maganar da kuke ba. Ni suna na Sadam Awwal, dan asalin garin Jigawa cikin wata ƙaramar hukuma mai suna Dabi. Nan ne tushe na, amma kuma yanzu haka ina zaune ne a jihar Kaduna. Ina mamakin abun da ya kawo ni garin Kano tare da matata, ga ta nan a hannuna. Jatau ya ji wani irin farin ciki ya lulluɓe shi, babu shakka soja ya dawo cikin tunaninsa. Sai suma faɗin kalmar alhamdulillahi ala kulli halin. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da wannan bawa naka ya gane wane ne shi a rayuwa. Munka'ila ma yana cike da farin ciki mara misali, ya kalli Sadam ɗin ya ce, soja, wannan al'amari yana buƙatar natsuwa domin dai abubuwa masu wuyar sha'ani sun faru da kai. Yanzu mu shiga mota mu je asibiti ka ga kyautar da Allah ya maka. Sadam ya cika da mamaki da maganar Munka'ila, to saboda ƙwarjini da dattijon ya yi masa ya sanya bai gardama ba, domin shi ma a jikinsa yana ji akwai babban al'amari da ya faru da rayuwarsa. Babur ɗin da suka shiga, direban ya ja suka nufi asibitin Murtala. Abin da ya faru bayan fitar Sadam daga cikin babur a lokacin da gosulo ɗin ya tsananta a gurin, sai ciwo ya tsananta ga Harira, ta dinga murƙususu tana kiran sunan Allah da kalmar shahada. Ga wani irin jini da yake ya tsinke mata yake zuba bayan ruwa ya gama zuba a jikinta. Sai su Hansatu suka tsorata take suka gigice, ganin ‘yar tasu na neman ta rasa ranta ya sanya suka rirriƙe ta suna salati. Hankalin mai babur ɗin ya tashi, ya fito ya nemi Sadam ɗin. To fitowarsa ke da wuya Harira ta haihu cikin babur ɗin, sai dai tunda ta haihu ta sume don ma mabiya ma wato mabiya ma bata faɗo ba. Hansatu ta fito daga babur ɗin tana ta share hawaye da kiran sunan Allah. Jatau da Munka'ila da ke cikin nasu babur ɗin suka hango ta da sauri suka fito suka iske ta da tambayar abin da ke faruwa. Ta sanar da su halin da ake ciki tare da suka isa inda babur ɗin yake. Ganin halin da Hariran ke ciki ya ɗaga musu hankali. Munka'ila ya dinga neman alfarman mutane suna matsawa da abun hawan su har direban ya samu hanyar da ya juya domin dai sauya hanya zuwa asibiti. Hansatu ta koma cikin babur ɗin ya ja suka bar gurin. Munka'ila da Jatau kuma suka kasa barin gurin. Munka'ila da Jatau suka bi bayan su sun tsaya, suka kasa bin bayan su sun tsaya suna so su san halin da Sadam ɗin ke ciki. Wannan shine asalin abin da ya faru, su sun tafi asibiti su kuma suna nan anan. Duk inda za su shiga kafarsa kafarta. Me nake faɗa ne? Duk inda za su shiga kafarsa kafarta, hannunta na cikin nasa a damƙe, ko ina suka yi sai ya bi su a baya. Yana mamaki da tu'ajjibin wannan al'amari, sai ya daɗe bakinta mutuwa yayi, sai zare ido take, zuciyarta na mata wasiwasi kan maganganun da mutane suke yi kan Sadam ɗin. To ganin shi bai ce komai ba, ya sanya kawai dai take bin su zuwa a baya.
A wata rumfa suka iske su Hansatu da Abu duk sun bi sun zauna sun yi jugum-jugum. Hansatu ta ci kuka ta ƙoshi sosai, ta fitar rai da ‘'yar ta ma fidda rai da ‘'yar tata, domin dai da suka iso asibiti babu irin wulakanci da ba a yi musu ba kafin na a karɓi Harira. Sai da ma suka sha da ƙyar, kyara da hantara ba irin wanda ba musu ba. Kuma kun san asibiti in suka kalli mutum walaka walaka ga yadda yake, kuma kun san sai hankali, kuma gashi ya yi musu laifi. To dama mutumin ƙauye ba shi da wani hankali sosai, tunda dai an faɗa musu sun faɗa cewa daga zarar ciwon naƙudan nan ya tashi an faɗa musu, to sai su garzaya asibiti, sai bayan da suka gama abun ya yi tsanani sannan za su kwaso jiki su ce wai sun zo asibiti. Hansatu ta dinga ba su haƙuri tana kawo musu uzuri, ko sararanta ma ba su yi ba, suka sanya aka ɗauki Harira kamar wata matacciya aka tura ta ɗakin 'yan haihuwa. Suka nemi guri suka zauna suna jiran tsammani. To cikin wannan hali suka same su. Wata nurse ce ta fito farfajiyar gurin tana faɗin ana neman iyayen Harira, Jatau suna ina? Jatau ya ce gani malama, ni ne mahaifinta. Ta ce oke, ina mijinta yake? Jatau ya nuna Sadam da ke tsaye yana kallon ikon Allah. Nurse ta ce to ku biyo ni, akwai bayanin da dokta zai yi muku. Jatau ya yi gaba, Sadam ya saki hannunsa ya dabi bayansa. Gefe guda ta zauna, gumi sai ɗiga yake a jikinta, ta sanya gefen hijab ɗinta tana ta goge duk, ta rasa ma wani irin tunani ma za ta yi, wai shin me yake shirin faruwa ne ga rayuwarsu? Wayar ta ke ƙara, ta sanya hannuwa ta zaro ta, ko duba ba ta yi ba ta ƙara ta kara wayar a kunnenta ta ce, Saliya ta ce Sayyida, wai ina kika shiga ne? Ga mu nan hankalinmu gaba ɗaya tashi, Anti Rabi'atu ba ki ga faɗan da take ta yi ba. Cikin mutuwar jiki da sanyin murya ta ce Saliya, gani na asibitin Murtala, wannan mutumin da police ɗin ya daka da bindiga ɗan uwana ne. Gani nan tare da shi ana duba shi. Sai da ta faɗi wannan magana ne saboda ba ta so kowa ya san sirrinta. Saliya ta ce Allah sarki, to babu damuwa, zan yi musu bayanin yadda za su fahimta. Kashe wayar ta yi ta bi hanyar da su Sadam ɗin suka bi da kallo. Malam, kai ne mijin Harira Jatau? Likita ya faɗa yana kallon Sadam da ke fuskantarsa ya ce eh, ni ne. Likita ya kalli Jatau ya ce kai ne mahaifinta? Jatau ya ce ƙwarai kuwa likita. Likita ce ya aka yi kuka bari yarinyar nan ƴar ƙanƙanuwa ta galabaita haka? Ya aka yi kuka bari ta dinga zubar da jini ba ku kawo ta asibiti ba? Gashi duk na ga irin dokoki da aka faɗa muku akan katinku ana awo, amma gashi na ga duk irin dokokin da aka shimfiɗa muku akan katinku na awo, amma kuka tsallake kuka jefa yarinyar nan cikin halin rai da rayuwa. A gaskiya ba ku kyauta ma rayuwarta ba. Jatau ya ce wallahi likita ba laifinmu ba ne. Wannan al'amari Allah ya kaddara shi, yarinyar nan na fara naƙuda mahaifiyarta ta matsa aka kawo ta asibiti. Tiryan tiryan Jatau ya warware wa dakta abin da ya faru a tsakankanin titin Yahaya Gusau da Gadon Ƙaya. Dakta ya ce yanzu dai muna buƙatar jini leda 4 wanda za a sanya wa yarinyar nan domin dai ta zubar da jini sosai. Allah ne ma ya sanya ma tana sauran kwana a duniya, da yadda ta zubar da jinin nan ko sai dai ku ji mummunan labari. Muna buƙatar jini kuma cikin gaggawa. Jatau ya ce idan babu matsala a gwada nawa sai a ɗiba. Ga ɗan uwanta nan can a waje, shi ma a gwada nasa, in yayi daidai a ɗiba. Sadam ya girgiza kansa cike da tausayin dattijon da matar da ake ikirari da cewa tasa ce. Ya ce baba, maza a ɗibi jininka, ba za a ɗibi jininka ba saboda kai kanka a yanzu kana buƙatar jini da kulawa sosai. Saboda haka nawa jinin za a gwada, idan ya zo ɗaya a ɗibi yadda ake so. Dakta ya ce oke, to babu damuwa. Sadam ya kwanta a wani gado, idanuwansa a rintse yana tunanin rayuwa. Dakta ya fara aikinsa, an samu dace jinin Sadam ɗin ya zo ɗaya da na Harira, don haka ma ba tare da ɓata lokaci ba, dakta ya ɗibi leda guda biyu ya kira wata nurse ya ce su je su fara sanya mata wannan ɗin. Babu yanda Sadam bai yi da dakta ɗin ba akan ya ɗibi duka leda hudun a jikinsa. Dakta ya nuna rashin yarda ya ce tunda dai Allah ya sa yarinyar nan na da ɗan uwa sai a gwada nashi a gani. Kai ma kana buƙatar hutu a yanzu domin na lura kana cikin ruɗu da tashin hankali. Saboda haka ka kwanta ka huta tukunna. Jatau ya kira Munka'ila ya shigo aka gwada jininsa, ya yi daidai da na Hariran shi ma. Aka ɗeba leda guda biyu a jikinsa, shi ma ya kwanta kusa da gadon Sadam ɗin yana hutawa. To wannan kusancin nasu ne ya sanya Munka'ila ya dinga warwarewa Sadam ɗin abubuwa da suka faru da shi a baya da sanya da yadda suka tsince shi a ruwa da irin wulakanci da tozarci da mai gari ya yi musu a kansa da yadda aka yi suka siyar da komai nasu suka bar gari suka dawo cikin garin Kano da zama. Nan ya warware masa yadda aka yi suka kulla soyayya mai ƙarfi shi da Harira da yadda aka ɗaura musu aure. Komai Munka'ila bai rage ba sai da ya shaida wa Sadam ɗin. Kana ce domin ka sake gaskata magana ta akwai kayayyakinka da muka tsince ka da su suna nan aje, idan muka koma gida zan nuna maka su.
Siraran hawaye masu zafi suka shiga zirarowa ta gefe da gefen fuskarsa. Ya kama hannuwan Munka'ila ya riƙe tamau yana faɗin, ba sai ka nuna min komai ba Munka'ila. Ni da kaina ƙwaƙwalwata na hasaso min wannan rayuwa da na yi tare da ku. Tabbas haka ne Munka'ila, tabbas wannan al'amarin ya faru. Na tuna komai yanzu. Harira matata ce, uwar ‘'yata. Babban burina yanzu ta samu lafiya mu ci gaba da zama da juna tare. Haƙiƙa kun yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwata. Munka'ila ya ce alamu sun nuna mana cewar kana da iyali bayan faruwar wannan al'amari. Ɗazun ka shaida mana cewar wannan yarinyar matarka ce, shin yaya kake ganin iyayenta da iyayenka za su ɗauki wannan al'amarin da ya faru da kai da Harira, kuma kana ganin babu wata matsala ta ɓangaren iyalin naka? Sadam ya ce haba Munka'ila, waye ma bai san ƙaddara ba? Ai cikar mutum shine ya yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ballantana ni wannan ƙaddarar tawa mai kyawu ce a gurina da duk wani masoyina. Ƙaddarar haihuwa ai ƙaddara ce mai kyau matuƙar an samu ɗan ta hanyar halas. Munka'ila ce to alhamdulillah, Ubangiji Allah ya haɗa maka kan iyalanka ya ba da ikon yin adalci a tsakankaninsu. Ya amsa da amin, yana mamakin lamarin Ubangiji. Wannan al'amarin da ya faru ga rayuwarsa ya yi matuƙar bashi tsoro da kuma sake jin tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Sun kai kimanin awa guda a kwance kafin nan likita ya shigo ɗakin ya ce yanzu kuna iya tashi, amma yana da kyau idan kun fita ku samu maltina ku sha saboda samun ƙwarin jiki. Suka amsa da amin. Ya ba su wani jan magani ya ce su haɗiye, a take suka haɗiye suka fita daga ɗakin. Har yanzu suna zazzaune a cikin rumfar suna jiran fitowar su Sayyada. Suna jiran fitowar su. Sayyada na can gefe guda a zaune akan takalmin su Hansatu. Su Hansatu sun yi sun yi da ita ta dawo gefen tabarma ta zo ta zauna, ta ƙi. Ta ce su ƙyale ta inda take, haka dai suka haƙura suka ƙyale ta. Idanuwanta a kansa lokacin da suka fito, ganinsa sai ya sanya zuciyarta karyawa ya karye, gabanta ya shiga faɗuwa. Haƙiƙa jikinta na bata wani abu zai same ta na rashin daɗi. Ko da suka fita bai iske inda take ba, sai ya tsuguna kusa da Jatau suna maganar abin da ya shafi lafiyar Harira. Nutsin ɗazun ce ta iso inda suke, hannunta nannaɗe da tawul wanda bebin ke ciki, ta ce ga bebin an gyara ta. Da sauri Abu ta karɓe ta tana murmushi da faɗin alhamdulillahi. Tawul ɗinta ta buɗe, fuskar yarinyar ta bayyana kyakkyawa da ita, tamkar yayi kaki ya zubar, domin dai har yanayin fatar shi da tata iri ɗaya ne da na yarinyar. Komai irin nashi ne, kamar su ɗaya da mama. Tun da dama Sadam ɗin shi ke kama da mahaifiyar shi. Sai bayan sun gama ganin yarinyar ne sannan Jatau ya miƙa masa ita, ya karɓe ta a natse yana mai tsurawa fuskar ta ido. Ƙauna game da tausayin yarinyar suka cika masa zuciyarsa. Wai yanzu wannan ‘yar tashi ce ta sunna? Shi ya haife ta cikin rashin sanin waye shi a rayuwa. Babu shakka Ubangiji babu yadda baya shiryawa bawa al'amarin shi. Ya jima yana kallon fuskar yarinyar, kana yana ƙara gaskata kamanninta da shi da mahaifiyarsa. Babu wani shaida game da ƙananuwan magana, duk wanda ya ga yarinyar nan ya san ‘yar shi ce saboda tsananin kama da suke da juna. Addu'a ya yi mata a kunnen ta, ya yi mata kiran sallah sau uku a kunnen nata na dama da hagu. Kana ya sumbace ta a saman goshinta da faɗin Allah ya raya min ke, ya sa ki zama ma cikin addinin musulunci. Yana ɗago kansa suka haɗa ido da Sayyada, wacce tun da ya karɓi bebin take kallon su, zuciyarta ta karya matuƙa, ta ma rasa ma wani irin tunani za ta yi. Saurin sun koyar da kanta ta yi tana wasa da hannunta, ya miƙe iske ta inda take zaune kan takalminta. Jinsa kusa ya sanya ta sake takure jikinta, san ma ba ta so ta kalle shi saboda yadda take jin wata iriyar faɗuwar gaba. A natse ce Sayyida, kin ga kyautar da Ubangiji ya bani ko? Bayan rabuwata da ku na yi rayuwar takaici tare da waɗannan mutane da kike gani. Su ne suka tsince ni a cikin ruwa bayan maƙiya sun samu nasara a kaina. Lokacin da muka je aiki wani ƙauye a Borno shekara 1.5 kenan, abubuwa da yawa sun faru wanda dole sai mun samu natsuwa sosai zan warware muku yadda al'amarin suka kasance. Jinsa kawai take da kunne, amma ta rasa ta inda za ta ajiye maganganunsa a kwakwalwarta. Ya ce ki ɗago kanki ki kalli yarinyar mai kama da ni da mamana. A hankali ta ɗago kai tana kallon hannuwansa. Ya saki fuska sosai yana murmushi yana mata, ya ce mata kin ga bebin? Cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ta ce Allah ya albarkace ta, ya sanya cikon addinin musulunci ce. Ya amsa da amin, kana ya ce karɓe ta ki sa mata albarka. Ta sanya hannuwa ta karɓe ta, idanuwanta na kawo ruwa, tana ta ƙoƙarin mayar da su. Sosai ta ga kamannin yarinyar da tashi da kuma mama, babu wanda ma zai ce ba 'yar shi bace tunda dai ga komai nan. Nan ya nuna lallai ɗa.
Nan ne nuna lallai ɗa namiji ba abun yarda ba ne. Maganar Harira yake mata yadda ma take jin jiki sosai, ita dai bata ce komai ba. Allah Allah take ya karɓi ‘yarsa ya matsa kusa da ita don wani irin zafinsa take ji a cikin zuciyarta. Wai har shi ne ma da kwanciya da wata mace bayan tana raye a duniya. Babu shakka ita ke son Sadam, ba shi ne yake son ta ba. Ji wani shiriri tan yarinyar nan. Ganin bata ce masa komai ba dangane da maganar da yake ya san ya mata ba, ya sanya ya ce, ki bani takaitaccen labarin abubuwan da suka faru bayan bari na gida. Ta kalle shi babu yabo babu fallasa ta ce, abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da marasa daɗi. Sai dai marasa daɗin sun fi yawa, domin dai bayan tafiyarka da sati ɗaya muka samu labarin cewa an kashe ka kuma an jefar da gawarka, sai hankalinmu ya tashi sosai. Duk irin ɗauki ba daɗin da suka yi lokacin da al'amarin ya faru, sai da ta shiga warware masa da irin tashin hankali da suka shiga da irin shige da ficen da Abba ya dinga yi akan neman gawarsa. Duk da dai ta warware masa komai tana hawaye, amma ko da wasa bata faɗa masa yadda aka yi aka ɗaura musu aure da Suleiman ba. Sosai ya shiga cikin yanayi na rashin jin daɗi da jin labarin da Sayyadar ke bashi. Haƙiƙa ya tausaya wa iyayensa sosai, ya ce tabbas waɗanda suka aikata min wannan aikin sun zalunce ni, sun zalunce ku, amma babu komai, kansu suka yi wa, tunda dai gashi dai buƙatar su bata biya ba a kaina. Za mu koma gida amma ba yanzu ba, sai komai ya warware mini tukunna. Sai na ga yanayin jikin mahaifiyar yarinyar nan sai mu je, amma bana so ko a waya ki faɗa musu halin da ake ciki, domin idan an sanar da gida cewa gani a raye to akwai magautan da za su sake wani yunƙurin a kaina. Ki bari kawai dukkaninsu zan ba su mamaki. Ta dinga kallonsa da wani irin yanayi a fuskanta ta ce, yanzu a ce iyayenka na cikin halin damuwa ta rashinka, wanda na san kai har yanzu ma ba su fitar da rai ba a kanka, sun dai haƙura sun bar wa Allah, yanzu kuma Allah ya bayyana ka kana raye a duniya, sannan ka ce sai nan da wani lokaci za ka je gare su saboda wani dalili naka. A gaskiya idan ka yi musu haka ba ka yi musu adalci ba. Ya ce na san da ka sai da, amma ai ni ma kin ji uzurina ko? Kuma daga dawowata sai gujewa waɗanda suka yi min halacci. Daga dawowata sai in guje ma wanda suka min halacci. Waɗannan mutanen sun cancanci komai a gare ni, kuma na faɗa miki mahaifiyar yarinyar nan bata da lafiya, ta sha wahala sosai gurin haihuwa. Allah ne yasa tana da sauran kwana a duniya, dole ma in tsaya in ga ta samu lafiya tukunna, kuma me sai a yi. Ta ji wani kututun baƙin ciki ya tokare mata maƙogoro da maƙoshi da ƙirji. Lallai matar tasa na da babban matsayi a gurinsa, tunda dai har yake ƙoƙarin watsar da iyayensa a kanta. To idan hakan ne kuwa ita ma bata gama amfanin zamanta cikin asibitin ba, gwara kawai ta je ta yi abin da ya kawo ta garin. Ta miƙe tana karkaɗe zaninta, ta rataye jakarta, kallo ya bi ta da shi ya miƙe. Miƙa hannuwansa ya riƙe yarinyar. Ina za ki je kuma? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce zan nufi masauƙina ne. Sai sannan ya shiga tunanin abin da ya kawo ta garin. Wai shin me ya kawo ki garin Kano ne? Ya faɗa yana mai tsora mata ido, yana tuhumanta tare da ma jiran amsa. Ta tare shi da kallo ta ce aiki ya kawo ni. Gaba ta yi bita da kallo cike da mamaki. Ya juya iske inda su Hansatun ke zaune suna magana da ta shafe su. Ya miƙa wa Abu bebi tare da faɗin bari dai in samarwa Sayyada abun hawa. Suka yi saurin kallon inda take zaune, sai kuma suka hango ta ta kusa fita daga gate ɗin asibitin. Suka cika da mamakin yarinyar ta tafi babu sallama, ko me yake faruwa oho. Yana fita iske ta ta tare babur za ta shiga, ya hana mai babur ɗin ɗaukar ta, rai a ɓace ce ina yi miki magana kin yi gaba Sayyada, ashe dai har yanzu ma kina nan da halinki ko? To yaya Sadam, wai me kake so na ce maka ne? Ta faɗa cikin ƙosawa. Ya ce na tambayi me ya kawo ki garin nan, kin ƙi ki tsaya ki mini cikakken bayani saboda kin raina ni, kin yi gaba kin bar ni. Ai ko mutanen nan kya yi wa sallama kafin ki tafi. Ta yi ƙoƙarin danne damuwar da ke damunta ta yi masa bayanin abin da suka zo yi a garin. Ya ce kina nufin ke ce kike takaitaccen labaran nan na barka da hantsi? Ta ce eh. Ya yi jim yana tunani. Can ya ce yana tunani da ɓatacciyar murya ya ce ok, waye ya zaɓar miki wannan karatun? Ta kalle shi tana cin kunu ta ce ni ce na zaɓa wa kaina. Girgiza kai ya ce idan na isa da ke wannan takaitaccen labaran da kike kina makale murya, to daga yau kar ki sake aiki, kuma in dai irin wannan ne matuƙar ni ne mijinki ba za ki yi ba. Bata ce masa komai ba, ta ci gaba da tsayar da abun hawa, ranta in yayi dubu ya ɓace. Wai shin wani irin hukunci ya dace ta yi masa ne?
Wace unguwa kuka sauka ke da abokanan naki? Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Ko ba kya jina ne? Ya faɗa da kurarriyar murya. Ja'in. Shiru yayi yana kallon ta, wai ashe dama sai ya dace ke yin wannan labaran da yake saurara yana jin daɗin muryarta. Yanzu wa ya san iya adadin mazan da ke sauraron muryarta, ya san dole wasu su ji daɗi su yabe ta, babu shakka ba za a yi wannan shashancin da shi ba wallahi. Ƙaramar wayar shi ya fito da ita daga aljihunsa ya ce ba ni namban wayar ki, an jima zan zo gidan. Ba tare da ta kalle shi ba ta karɓi wayar ta sa ta sanya namban ta ta miƙa masa. Babur ya tsaya gaban su ba tare da ta faɗa masa ma inda zai kai ta ba, ta shiga da sauri ta ce mu je. Mai babur ya ja da sauri, Sadam da ke saving ɗin namba ya ɗago kansa da sauri ya ganta zaune cikin babur ɗin har yayi nisa. Ƙofa yayi ya koma cikin asibitin. Tun a cikin babur ɗin take kuka, ta kasa daurewa, kuka take sosai. Har mai babur ɗin ya gane abin da ke faruwa ya ce ki yi haƙuri, komai yayi tsanani maganinsa Allah. Allah ya ba su lafiya. Shi duk a tunaninsa ko wani ne ma bashi da lafiya suka kawo shi asibiti shine take kuka. Ta ce Ja'in yamma za mu shiga daidai gidan mai na ɗan marna ne, mai na ɗan marna ne ko mai na menene, ka shiga layin. Ya ce to shikenan hajiya an gama. Tana sauka ta bashi kuɗinsa ta tura ƙofar gidan ta shiga da sallama. Saliha ce ke musu a girki a kicin, ita kuma Anti Rabi'atu na cikin ɗaki a kwance. ‘Yan mazan duk sun bi sun fita gurin ganin gari. Saliha ta ce sai da sai yanzu ma sannu ya mai jiki. Ta ce da sauƙi alhamdulillah, yanzu ma shine ya rako ni na samu mota ma. Ina Anti Rabi? Ta ce tana ciki tana bacci. Ai da na yi mata bayani sai ta daina faɗa, ta shiga jajanta al'amarin. Ta ce ai kuwa dai wallahi al'amarin sai addu'a. Ciki ta shiga ta ajiye jakarta ta fito ta ɗibi ruwa ta shiga wanka, wai ko za ta ji ɗan sanyi a ranta. To cikin banɗakin ma kasa daurewa ta yi sai da ta yi kukanta son ranta kana ta yi wanka ta fito. Tana shiga ɗaki suka haɗa ido da Anti Rabi ta ce sai da kin dawo ashe ya mai jikin to? Ta ce jiki da sauƙi anti. Anti Rabi ta dinga kallon ta ce na ga idanuwanki sun yi jajur, kuka kika yi kenan? Ta ce anti ba kuka nake ba. Ta ce haba sai da gashi nan idanuwanki sun nuna. Murmushi ta ce anti tausayi ne kawai da ya sa ni kuka wallahi, wasu jami'an tsaron nan suna yin abun da suke so kuma ma ba sa aiki kan ka'ida. Yanzu anti dan Allah da tsautsayi ta faɗa kan shi da shi kenan ya Sadam zai iya rasa ransa fa, dan bayan fa ya daddake shi da bindigar mutane ne masu ka dinga tattake shi, dan dai kawai dai Allah ya yi yana da sauran kwana a duniya. Anti Rabia ta ce haka ne dama sai da ai yanzu ba kowane ma'aikaci ne ma ya san aikinsa ba, kowa na yin abun da ransa yake so, amma kuma na ji daɗi sosai shi ma da mutane ba su ƙyale shi ba suka dargaje shi. Ta ce ai kuwa ya sha duka don jina-jina ma jama'a aka yi masa. Cikin ikon Allah Harira ta dawo hayyacinta tana iya gane waɗanda ke kusa da ita. Sadam Jatau da su Hansatu na ɗakin suna mata sannu da jiki. Daga kai kurum take tana kallon su, ita kaɗai ta san irin yadda take ji a cikin ƙasan abin nan nata. Kamar ma ba nata ba haka take jin shi. Likita ya shigo ya duba ta yana tambayar ta ya yanayin jikin nata. A hankali ta ce da ɗan sauƙi. Ya kalli su Hansatu da faɗin ku bata ta ga abin da ta haifa. Abu ta miƙa mata bebinta ta karɓa a hankali tana kallon ta, sai ta saki murmushi ta ɗago kai tana kallon mahaifinta ta ce baba yarinyar na kama da soja. Suka sanya dariya har shi Sadam ɗin yayi murmushi yana kallon ta gwanin tausayi yana mamakin wannan ƙanƙanuwar yarinya yake haikewa har yayi mata ciki, ai dole ta sha wahala. Sai ya sake jin wani irin tausayinta na ratsa shi saboda fa irin wannan wahalhalun da mata ke sha gurin haihuwa ya janyo ya dinga tsaikon kusantar Sayyada saboda baya so ta wahala gurin haihuwa. Jatau ya ce ai wannan yarinya duk wanda ya ganta ya ga ubanta, ya san suna kama, dama haka ake so kyan ɗa ya gaji ubansa. Harira murmushi kawai dai take tana ƙara jin ƙaunar yarinyar a cikin ranta. Nurse ce ta shigo ɗakin ta ce yanzu tun da dai kun ga halin da take ciki kuna iya fita domin dai za a gyara ɗakin kuma sannan zan nuna mata yadda za ta shayar da ‘yarta da sauran abubuwa. Fita suka yi daga ɗakin, nurse ɗin ta gyara abin da za ta gyara a ɗakin kana ta zauna tana nuna wa Harira yadda za ta bai wa bebi nono. Cikin ikon Allah yarinyar na kama nono ta zuƙa ruwa aikuwa ta kama sosai tana sha tamkar ma ba baƙuwar duniya ba. Wai ta san daɗin nono. Nurse ɗin da ita Hariran suka cika da mamakin wayon yarinyar. Wai yarinya daga kama nono ta je ruwa ya fara zuwa shikenan sai kwat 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 ta fara tsotsa. To, dakta ya ce ba zai sallami Harira ba sai ta kwana biyu tukunna ya ga yanayin jikin nata, sannan sai ya ba su sallama in ya kama. Abu ta zama tana zaune tare da ita, Jatau da Munka'ila da Sadam suka nufi gida. Duk abin da uba yake wa ɗansa Sadam ya siya wa ‘yarsa akwati guda ya cika da kayan bebi, ya siya wa Harira turmin atamfofi guda uku da mayafi da takalmi. Dama Ta tanadi manya-manyan Dama ya riga da ya tanadi manya-manyan ragunansa guda biyu. Misalin ƙarfe 6 na yamma ya shiga gidan Jatau ɗin, lokacin Hassatu ta kammala abinci. Bayan sun gaisa ya ɗauki kwanukan abinci ya nufi asibiti da su. Dama tun tuntuni Jatau da Munka'ila su riga shi yin gaba, dalilin shi da ya tsaya kuma ya ƙarasa sauran saye-sayensa ne da bai yi ba. Yana cikin babur ɗin a daidaita ya kira wayar Sayyida ta dinga ringin ba ɗagawa. Ya kira ya kai su biyar ba zuwa shida bata ɗauka ba. Ransa ya ɓaci sosai, ya mayar da wayarsa cikin aljihu yana shan toka. Wato dai yarinyar nan idan zai shekara ma, idan za ka shekara baka ga mutum ba, to duk sanda ma ka gan shi to ka tambayi halinsa. Ransa a ɓace ce, shikenan ba damuwa. A haka ya tafi asibiti kuma ya isa cikin ƙoshin lafiya. Yanayin yadda ya ga Harira da bebinsa cikin ƙoshin lafiya, sai hankalinsa ya ƙara kwanciya sosai. Ya zauna kusa da ita yana tambayar ta halin da ake ciki. Ni kuma duka duka a nan wurin zan dakata ma, na manta ma na je minti 25 ɗin. Kuma abin da ya sa ma ban lura da sosai ba ma, kamar ido na ɗan bar gani gani ne. Dama na yi tunanin azumin ma fa ba wahala fa lokacin da wata ya abin nan fa. Allah, kaman wanda irin garin muna ran a Rasha ne. Ashe rana zai sake dawowa, ni ban sani ba, na tsammanin ya mana ban kwana. To amma dai alhamdulillahi da sauƙi, tunda dai shi azumi ibada ne, kuma Allah ya ba mu ikon yi, kuma Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Allah ya tara mu cikin ladaddakin da suke cikin wannan wata mai alfarma baki ɗaya. Allah Ubangiji ya mana rahama dukan mu. Allah Ubangiji ya datar da mu rabo na alkhairi. Ma'asalaman ku dukan ku.